Duk duniya ba wanda ya fi shi kuɗi shekara 500 da suka wuce.
Wannan Mansa Musa na wannan Mali.
Wannan Mansa Musa Na Mali, duk duniya ba wanda ya fi shi kuɗi. Zinare yake rabawa fa a musulunta. Gungun zinare za a sa a jikin panniers, ma'ana mangala ta jaki da alfadari.
Dawakai da Raƙuma.
Ka gane, da alfadari. A zuba man a gungun talent na zinariya ya fita da'awa. Egypt ne, a Libya ne, a Morocco ne, ko ina yana zagayawa, ka musulunta ya baka dunkulin zinariya. Abin da ake kimanta ya bayar ya fice $500 billion na wancan lokaci. Na 1505 da 1507 Turawan Portugal suke zuwa suke yin kasuwanci, suke shiga cikin ƙasashen Larabawa a ta zirin Hormuz, su shiga cikin tekun Fasha, su siso kaya, daga nan kuma su kai kaya. Turawan Portugal.
Portugal.
Tun karni 15th century fa, 1505 zuwa 1507. Kai, akwai lokacin ma da suka samu rikici da Laraba, suka yi ta hari, kai hari a 1505 har suka kusa rushe Ka'aba ma. To zirin Hormuz muhimmin waje ne, ka gane? Ta nan an yi kasuwanci, sannan ma babu man fetur.
Ba a san da shi ba.
Ba a san da shi ba, tunda shekara 500 kake magana. To a wannan shekarun 500 da suka wuce, Portugal suna zuwa su siyo kaya daga Larabawa, su shiga tekun Paris a Fasha, sannan kuma su fito da kaya. Ma'ana suna yin amfani da sea route. Hanyar Eh, sea route don yin a commercial activity.
Da ruwa, hanyoyin ruwa.
Kuma shi wannan zirin Hormuz ɗin da ka gan shi, a tsawonsa kilomita 45 ne tsawonsa.
Tsawo ko faɗi?
Tsawonsa, faɗi to.
Faɗi haka.
Eh, width. Ka gane ko?
Kilomita 45.
Kenan, breadth. Kilomita 45 ne.
Kaga manyan jirage za su iya wucewa na ruwa.
Eh, za su iya wucewa. Kuma mallakin Iran ne da gwamnatin Oman. Iran da Oman su ne suke da mallakin zirin Hormuz, amma percentage din ya fi yawa ga Iran.
Amma ya aka yi America yau take son kwacewa ko take ta Gunguni a kai.
A to, ba na gaya maka ba? Portugal ma tun a karni na 15 suna shiga wajen, har suke kai hari ga Larabawa. A waje ne muhimmi.
Kaga da sun san da wannan, da maybe ba mamaki su za su iya karɓe iko ma da shi tun.
To ai ko sun karɓe iko, ka gane ko, daga baya Birtaniya ta yi daula, dole ta mamaye duniya, dole da Birtaniya ta ƙwace wurin daga hannun Portugal. Ka gane ko? Dole ta ƙwace daga hannun Portugal, tunda Birtaniya ta yi mulki duniya shekara 300 da wani abu. Ka gane, ta kafa daular da har yanzu ba wanda ya kafa ta a duniya, Birtaniya, British Empire.
Ban katse ka ba.
Yawa, saboda haka daga Portugal kuma wasu shekaru ɗaruruwa sai kuma Birtaniya ita ma ta shiga, ta dinga yin harkar kasuwanci, tana shiga tekun Fasha tawa ta hanyar zirin Hormuz. Birtaniya ita ma sai ta shiga shekaru ɗaruruwa bayan Portugal ta shiga. Sannan kuma bayan Birtaniya sai kuma United States of America ita ma ta dinga shiga zirin Hormuz cikin tekun Fasha tana yin kasuwanci. Amma fa mai da ka gani, fetur na duniya da ake fitarwa daga zirin Hormuz ya kai 20%. 20%.
Kaso 20 cikin 100 na man duniya da ake.
Eh, daga ƙasashe kamar waɗannan: Saudi Arabia, Kuwait, Bahrain, Iran, Iraq, United Arab Emirates, Oman, Qatar. Duk waɗannan ƙasashen suna fitar da mai. Ka gane ko? Suna fitar da mai da gas daga zirin Hormuz, wanda ya kai kashi 20 na abin da ake fitarwa duniya take siya daga zirin Hormuz. So da haka waje ne muhimmi, makogoro ne na tattalin arzikin duniya. Shi yasa dole a yi rigima.
Kafin ka ɗora, tarihi kamar ya nuna Afirka turawan Portugal ne suka fara kawo addinin Kirista. A misali, su a iya cewa kenan kafin Ingila ta je Gabas ta Tsakiya suka je suka riski addinin a can, ko kuma a yaya?
To ai su in ka ɗauko wani tarihi kuma daban. Ai su Portugal da kake ganin su, ai a tarihin duniya ma su suka fara yin mamaya. Su waye ma suka gano America akan map ne? Ai dan Portugal ne, dan Portugal ne.
America.
Christopher Columbus shine a ƙarni na 14 i gano ma tsibirin Amurka da mutane. Yana yin yawo a teku a kan ruwa, a cikin jirgin ruwa, yana kewaye duniya, yana yin wani abu da ake cewa circumnavigation, kewaye duniya a me? A jirgin ruwa. Suna kewaye duniya a jirgin ruwa domin me? Domin su nemo wani abu.
Kamar explorers kenan.
Exploration kenan. To tarihi ya nuna shine ya gano wato tsibiri Na Amurka. Sannan ma ba ma Turawa bane a wajen, Red Indians.
Red Indians.
Eh, Red Indians ne, su ne suke zaune a wajen. Ya shiga ta wani waje da ake cewa West Indies, ka gane ko, wajejen Caribbean da Jamaica. Ya shiga ta nan ije igano United States of America. Ma'ana a lokacin ma ba America ake ce mata ba, ka gane ko?
Sai dai a ce Red Indians.
Dan shi kansa sunan America ai an gano shi ne daga cikin 'yan Red Indians ɗin.
To, Red Indians da Hausa in za mu fassara ta, sai dai a kira ta da me?
To, kaboyi ko jajayen indiyoyi, me zaka ce to?
Kama a ce bararo irin na Indiya haka.
Eh, su ne 'yan gargajiya a wajen.
Asali.
Eh, 'yan gargajiya a wajen. So da haka daga cikinsu akwai wani da ake kira da Amerigo Vespucci, ka gane ko, a 1492 daga shi aka samu sunan America. Red Indian ne.
Kamar babas ne su kenan.
Eh, Red Indian ne. Ai Tura daga baya suka je Faransa, Ingila, Jamus, suka je suka zauna a North America, suka samar da New Land, ma'ana sabuwar ƙasa, aka samar da United States of America. Amma asalin 'yan wajen Red Indians.
Kuma dan Portugal ne ma ya gano masu.
Dan Portugal ne, Christopher Columbus. Duk da wasu suna a'a ba shi bane, ai mutanen Mansa Musa ne suka gano. Daga baya aka je aka goge map ɗin, Columbus ya goge map ɗin yayi nasa.
Na Mali.
Amma dai to gashi nan dai tarihi ya faɗa haka. A Christopher Columbus shine ya gano tsibirin Amurka.
To me kawo To me tarihi kuma me ya aka Mansa Musa ya zo nan?
Dan Portugal ne kuma. Mansa Musa yaransa, ka gane, mutanensa su ma ai sun yi wannan abun. Ka gane ko?
Shi ma ya riƙa tura kamar explorers kenan.
Eh, sun yi exploration, sun yi circumnavigation. Ai a cikin maganar exploration a duniya ai har akwai Balarabe ma, akwai Ibn Batuta. Ibn Batuta geographer ne Balarabe. Shi da Vasco da Gama su ne suka gano India.
India kanta.
India. Da shi da Vasco da Gama su ne suka gano India. So da haka exploration, ka gane ko, kada mu shiga wani abu daban ne, ka gane. So da haka muna magana Gabas ta Tsakiya. So da haka Zirin Hormuz waje ne muhimmi, ka gane, matattarar fitar da arzikin fetur da gas na duniya shine Zirin Hormuz.
Amma duk da haka muna Gabas ta Tsakiya ne, tunda labari ya ɗauka daga nan Afirka, Mansa Musa har a wannan zamanin ko a lokacin sa yana da ƙarfin da zai iya tura mutane su riƙa bankaɗo mai wasu ɓangare na duniya kenan.
To shekara 500 da ta wuce, duk duniya wa fi shi kuɗi? In magana tarihinsa kake so, duk duniya ba wanda ya fi shi kuɗi shekara 500 da suka wuce.
Wannan Mansa Musa na wannan Mali.
Wannan Mansa Musa Na Mali, duk duniya ba wanda ya fi shi kuɗi. Zinare yake rabawa fa a musulunta, gungun zinare za a sa a jikin panniers, ma'ana mangala ta jaki da alfadari.
Dawakai da Raƙuma.
Ka gane, da alfadari. A zuba man a gungun talent na zinariya ya fita da'awa Egypt ne, a Libya ne, a Morocco ne, ko ina yana zagayawa, ka musulunta ya baka dunkulin zinariya. Abin da ake kimanta ya bayar ya fice $500 billion na wancan lokacin.
500.
$500 billion. Ai duk duniya ma ba mai kuɗin sa.
Biliyan 500,000.
Eh, dala billion, $500 billion.
Malala gashin tinki.
Eh, kaga na wancan lokacin ma kenan. To kaga babu mai kuɗin sa duk duniya har yanzu, Mansa Kankan Musa. A wasu suna ta tambaya mai tarihinsa, za mu yi insha Allah.
Za mu zo kan Mansa Musa.
To saboda haka maganar da muke akan Gabas ta Tsakiya, wato ita Gabas ta Tsakiya da ka gani tana da muhimmanci. Bayan wannan tattalin arziki da tara makogoron tattalin arziki, shi yasa kake ganin duk wani abu da ya shafi al'ada da addini da siyasa na duniya, inda ya faru a Gabas ta Tsakiya, to zai bulbulo ya mamaye duniya. So da haka Gabas ta Tsakiya ita ce ma'ana a determiner na world events. Ita take nuna me zai faru a duniya, Gabas ta Tsakiya. Duk abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, to zai nuna me zai faru a duniya gaba ɗaya.
Tana taka muhimmiyar rawa wajen al'amuran da suke yau da kullum a duniya.
Ma'ana ita ce cibiyar komai ma na duniya, Gabas ta Tsakiya. So da haka a Gabas ta Tsakiya da kake gani a waje ne muhimmi, kuma waɗannan ƙasashe da suke cikinta kusan su suke taka rawar abin da yake faruwa a duniya. Yanzu alal misali da zan baka, a ƙasar Turkiya ta kafa daula da ake ce mata daular Ottoman.
Ottoman.
Ottoman Empire, wacce ta fara daga 1299 ta ƙare 1922. Turkey kenan, Turkiya. To ai kaga mulki ta yi na daula duk ƙasashen Afirka ta arewa, North Africa, da abin da ya shafi Jaziratul Arab da wasu sassa na Cyprus, duk mulkin Turkiya ne.
Yankin Larabawa.